Mun gano wannan da kyau ko? Kaga wannan yana faɗin falalan hadda ko bai faɗi? Kar ka manta akwai hadisin da annabi ya faɗi, shi ko wanda ya karanta alkur'ani ya bari alkur'anin ya zube a kan shi bayan hadda, to a kabari za a riƙa fasa kan shi ne, shine hukuban da za a yi mashi. In ka ji roman kuma ka ji wannan. Albani ya faɗi da ya zo kan wannan hadisi a cikin silsila lamba na 2240, da ya zo sai ce fadlu hafizul Qur'an, falalan wanda ya haddace alqur'ani. Fadilatul allamatul Albani ya ce yuqalu lissahibil Qur'an, za a ce wa mahaddacin alqur'ani iqra, karanta, wartaqi. Jama'a, mahaddacin alqur'ani ne kaɗai ba za a ba shi damar ya karatu a lahira ba. Mun gano wannan? Shi kaɗai ne. Duk abin da ka haddace ba abin da aka karanta shi. Iza kar wanda ya saka ci game da hadda alkur'ani. Warattil, kuma kai karatun daki daki, kama kunta turattilu fi duniya, kama yadda kake karanta shi daki daki a duniya. To don Allah, wanda yake karatu sabu ruga ɗin nan da ake far ɗin nan na shirme, dan Allah da kai yake yi? Da kai yake yi? Wai kun kosa ku sauka, dama wace ku hau. Kun gano wannan da kyau ku? Karanta abin da ya sauka, fakara umma ta yassara, karanta abin da ya sauka kawai kai ruku. A ce sai an sauka za a yi tahajjud, za a yi wa duk wannan abubuwan da kuke ku bari, karanta abin da ya sauka kawai. Yasa mu ba ma wannan hayaniyan saukan. Wanda ya sauka mana kawai cin abin da muka fahimta shi za mu yi kawai. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Kuma alarrammomi ne, mahaddata ne ba mu da shi. Kun gano wannan da kyau ku? Akwai, amma tartilin ne ake son a yi.